Kallo, barkanmu da wannan lokaci. Labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja, wanda ni Rukayya Najait zan gabatar muku da shi. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya taya murna ga zababben shugaban ƙasar Chadi Mahamat Deby a bisa nasarar da ya samu a zaɓe. Shugaba Tinubu ya tabbatar da yadda aka gudanar da zaɓen cikin lumana a ƙasar Chadi, wanda hakan ke nuna ci gaban demokradiyya a yankin. Shugaba Tinubu ya tabbatar wa zababben shugaban cewa Najeriya za ta yi aiki tare da ƙasar Chadi domin tabbatar da ci gaba da bunƙasar tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Dokokin shugaban ƙasar Najeriya guda biyu na nan tafi domin rage tsadar kayan masarufi da kuma bunƙasan tattalin arziki da sauran wasu batutuwa a wannan ƙasa. Wannan na ɗaya daga cikin batutuwa na kwamitin shugaban gyaran haraji da rabon arzikin ƙasashe a wani taron tattaunawa domin duba matsalolin tsadar rayuwa da ake fuskanta a wannan ƙasa. Gwamnonin jihohin Arewa na aiki babu kama kafan yaro domin magance matsalolin da Arewa ke fuskanta da suka hada da matsalolin tsaro da kuma talauci. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayyana hakan a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai a fadar gwamnati a jihar Jigawa a garin Dutse. Sani Labaran Salisu na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ahmad Aliyu ya zo Dutse ne don yin ta'aziyya wa gwamnan jihar Jigawa bisa rasuwar mahaifin matarsa. Gwamnan na jihar Sokoto, wanda ya ƙaraso Dutse ne daga ziyarar aiki da ya kai ƙasar Birtaniya na tsawon sati guda, ya ce jihohin Jigawa da Sokoto suna da abubuwa da suka yi kamanceceniya da su, kuma su gwamnonin suna da haɗaka wajen kawo ayyukan ci gaba ga al'ummar tasu. A kan ƙoƙarin da gwamnatocin ke yi wajen bunƙasa tattalin arzikin jihohin guda biyu kuwa, gwamnan jihar Sokoto ya ce duka gwamnonin da ke arewacin ƙasar nan na aiki hannu da hannu da gwamnatin tarayya don ganin an magance matsalolin tsaro, fatara, hauhawar farashi da dai sauransu. Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa ya yaba da wannan ziyara da gwamnan na Sokoto ya kawo masa, inda ya tabbatar masa cewa jihohin guda biyu suna da abubuwa da kowacce za ta koya daga 'yar uwar tata.
Duk wani zance da ka ji da ɗaya daga cikinmu, ko gwamnan Jigawa, ko gwamnan Katsina, ko gwamnan Sokoto ko Kebbi, hatta da Kano da Zamfara da ba mu siyasa irin ɗaya da suwa, to matsayinmu ɗaya, aikinmu iri ɗaya, kuma da yardar Ubangiji za a ga bambanci da amfani a wannan yanki namu cikin lokuta masu zuwa ba da daɗewa ba.
Gwamnan jihar Sokoto ya samu rakiyar mai ɗakinsa Fatima Aliyu zuwa gidan gwamnatin jihar Jigawa, inda aka gudanar da addu'o'i ga mamacin. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Masu zirga-zirga tsakanin jihohin Arewa maso yamma zuwa arewa maso gabas da ke bin ta kan gadojin Gwaram Basirka a jihar Jigawa sun buƙaci agajin gaggawa a kan gyaran gadar Basirka, wanda ya samu matsala a sanadiyar ambaliyar shekaru 2 da suka gabata. Wakilinmu Ahmad Muhammad na ɗauke da cigaban rahoton.
Gadar Gwaram Basirka da aka yi shekaru 40 da suka gabata sun samu matsaloli daban-daban, inda gadar Basirka ta karye a sanadiyar ambaliyar ruwan sama shekaru 2 da suka gabata, kuma ta samu ɗaukin gaggawa daga gwamnatin jiha, shugabannin ƙungiyoyi da sauran masu ruwa da tsaki. A sanadiyar yanayin shigowar damuna, gadar ta fara nuna alamar karyewa baki ɗaya. Masu amfani da hanya sun bayyana damuwarsu saboda tuna wahalar da suka sha a baya shekaru 2 da suka gabata da gadar ta datse.
Ko Gwaran za ka je ka zagaya ta Misau ta Kari. Maimakon ta nan da ka bi kilomita 70 ya ka ɗauki kilomita 100 kusan da 50 ka zagaya.
Ce gaskiya hanyar ba ta biyuwa, sai mun koma ta Azare muke bi, wanda kuma ta Azaren nan zagaye ne a wurinmu, wanda ba ma jin daɗi a lokacin da ta rushe. Kuma gashi bana ma muna ganin alama, in dai ba Allah ne taimake mu ba, da alama fa ta wuni alaman za mu yi wannan zagaye da ba ma so ɗin nan.
Gwamnatin jihar Jigawa, wannan hanya da ta yi ba don ita Jigawa kaɗai ta yi wa ba. Mu mutanen Gombe da Adamawa da Bauchi mu muka fi moranta, saboda mu ma muka yi gama aka yi.
Manajan daraktan ma'aikatar kula da gyaran tituna na jihar Jigawa, Injiniya Abbas Muhammad, ya ce gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauki matakan gaggawa don dakatar da dukkanin manyan motoci bin kan gadar.
To da haka mutane, saboda tsaron lafiyarsu da ransu, ina roƙonsu yadda muka sa ƙarfen nan su yi mana haƙuri, motar duk da ta wuce tan 10 su yi haƙuri su zagaya, kada su bi wannan wuri, saboda bin wannan gun a gare su da mu kanmu hatsari ne.
Ya tabbatar da ƙudurin gwamnati na gyaran gadar nan ba da daɗewa ba, da kuma yin kira ga direbobi da su kula da kare dukiyoyi da rayukan al'umma.
To da haka kira na ga al'umma masu amfani da wannan hanya, da Allah su yi mana haƙuri su bi wannan doka da aka sa. Insha Allahu kafin a ce an shiga wata na bakwai a cikin wannan shekara, in Allah yadda za su ga masu aiki sun zo su domin a gyara wannan matsaloli.
Injiniya Abbas Muhammad ya yaba da ƙoƙarin al'ummar mazauna yankin don sa ido, ya kuma buƙace su da su kai rahoton duk wani abu da ba su amince da shi ba ga hukumomi da suke kusa. Ahmad Muhammad a labaran NTA.
Hukumar sha da kuma hana fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama wani mai shekaru 75 da tabar wiwi mai nauyin kilogiram 7.5 a ranar Juma'a 10 ga watan Mayu a jihar Ekiti, yayin da kuma a ranar Alhamis 9 ga watan ta kama mai shekaru 70 a Makurdi a jihar Benue, shi ma da tabar wiwi mai nauyin kilogiram 15. Haka kuma jami'an hukumar sun kama manyan motoci uku ɗauke da miyagun ƙwayoyi a jihar Legas. Masu kallo, takaitattun labaran NTA Hausa kenan. Ni Rukayya Najait nake cewa ku huta lafiya.